نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زامي مجلسي na 21 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau 21 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, 31 ga watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 39. Na'am, za mu tashi aya ta 39 a cikin suratu Saba. Ga tambayoyi da aka turo. Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, na kasance ina fama da depression, yakan sa ni zargi da rashin kwanciyar hankali, har nakan hakaito wani abu na ga ya faru alhali bai faru ba. Kuma gaskiya nakan samu matsin lamba daga al'ummar da nake wato da nake rayuwa a cikinsu da dangina. Ina neman mafita. Wassalamu alaikum. To Allah ya sanya maka mafita, Allah ya yaye maka. Wannan larurar sai a je asibiti. Kuma na san dai har tun da ya san cewa ya depression ne, an yi masa likitoci ne su ne za su gaya masa cewa ga irin abin da yake damunsa, to sai ya tsaya ya kula akan shan magunguna, sannan kuma ya ta tawassuli da wato ayyukan ƙwarai domin Allah Maɗaukakin sarki ya yaye masa, sannan ya riƙa yawaita addu'o'in wato a kawar da kunci da damuwa, irin su ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, da la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard rabbul arshil karim, da kuma yawan karatun alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya yaye maka. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ji kan hajjiya, amin. Yace, malam, menene hukuncin wanda ya karya azuminsa da gangan? Shin akwai hadisin da ya yi magana akan hukuncin wanda ya yi irin wannan laifin? To akwai hadisin hukuncin wanda ya karya azuminsa da gangan shine wato zai rama wannan azumin kuma zai yi kafara. Kafara shine azumi 60 a jere. Sannan idan ba shine yanta bawa, in ba shi da bawa ya azumi 60 a jere, in kuma ba zai iya ba saboda larura to ya ciyar da miskinai a 60, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira. Akwai hadisi da ya zo akan haka, kuma hadisin ya zo ne akan wanda ya karya azuminsa da gangan ta hanyar saduwa da iyali. To daga cikin malamai akwai waɗanda suka riskar da wanda ya karya azumi ta hanyar ganganta ci ko sha da cewa shi ma tamkar wanda ya karya azuminsa ne da ganganta saduwarsa da iyali, domin illar shine keta alfarmar watan Ramadan. To keta alfarmar watan Ramadan, sawa'un mutum yayi da saduwa da iyali ko da ganganta cin abinci, duk ɗaya ne wajen keta alfarmar. Saboda haka aka ba da hukuncin ɗaya, kamar yadda yake mazhabar Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa. Saboda haka mutum ya kiyaye azuminsa. Kuma daga cikin abin da yake tsananta nuna wato girman wannan al'amarin, abin da aka ruwaito daga Sa'id ibn al-Musayyib, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, cewa duk wanda ya karya azumin watan Ramadan da gangan, to ba zai taɓa rama shi ba har abada, domin ba zai sake samun wata ranar Ramadan ɗin ba. Duk wani Ramadan da zai zo ita ma tana da azuminta. Saboda haka wannan ranar da ya karya ba zai taɓa, za ta taɓa, ta riga ta tafi kenan.
Ta riga ta tafi kenan, Allah ka kiyashe mu. To sannan wani ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, ya ji kan hajiya da rahama, amin. Shine akwai, shine sa nace akwai daga cikin malamai da suka riskar da cin abinci da gangan da shayarwa da cewa shi ma daidai yake da karya azumi da saduwa da iyali. Mafhumin wannan akwai malamai da suka ce ba haka ba, kamar yadda yake masabar Imam Shafi'i da Imam Ahmad. Su suna ganin cewa idan mutum bai karya azuminsa da saduwa da iyali ba, babu kafara a kansa. Amma in ya ganganta karya azumin nasa da cin abinci ko abin sha, to zai rama azumi ne sannan ya ta tuba zuwa ga Allah, ba shi da kafara. Sau da yawa mutane sai su ɗauka cewa in aka ce babu kafara kamar sauƙi ne. A'a, tsanani ne, ya fi tsanani. Saboda kafara ka san idan kai Allah ya yafe maka, ka fita ranar alkiyama, ka fita wajen Allah. Amma wanda kwa aka ce to kai da Allah ne, to kai da Allah ne, kai da Allah ne, baka san yadda Allah zai yi da kai ba. Saboda haka wannan ya fi tsanani. Laifin da aka sa masa kafara ya fi sauƙi bisa laifin da ba shi da kafara. Kun ga rantsuwa, idan mutum ya rantse cewa zai yi abu sai ya karya rantsuwarsa, zai yi kafara ta azumi, ta ci da miskinai 10 ko tufatar da su ko azumi 3. Amma wanda ya rantsuwa bisa ƙarya, al-yaminul ghamus, wanda ya rantsuwa bisa ƙarya, ya rantse ya san cewa ba gaskiya ba ne, ya ce wallahi ba ai kaza ba, kuma ya san an yi, to wannan ita ce al-ghamus, mai tura mutum cikin wutar jahannama. To ita wannan ba ta da kafara, saboda ta fi tsanani. Abinda aka sanya masa kafara ya fi sauƙi bisa abinda ba a sa masa kafara ba. Na'am. A'a, kafarar bitartib ta zo a bisa sahihin riwaya. Domin riwayar da ta zo na ba da zaɓin mai fassarawa ce ga riwayar da ta zo bitartib. Dan da mutumin ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa yi kana da wato bawa ko baiwa da zaka yantar, ya ce la ajid, ba shi da shi. Ya ce zaka iya azumi wata 2 a jere, ya ce ba zai iya ba. Ai azumin ne, ai wannan azumin na Ramadan shine ya afkar da shi cikin abin da ya afkatar da shi na wannan. Sai ce to kana da abin da zaka ciyar da miskinai 60, ya ce ba shi da shi. To shine da aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mangala ta dabino, sai ce to ɗauki ka je ka ciyar da miskinai 60. Yace yanzu an ciyar da wanda ya fi ni talauci? Ce ai a cikin tsakanin baƙaƙen duwatsun Madina babu mutan gidan da suka kai ni talauci. Sai ce to ɗauki ka je ka ciyar da iyalinka. To wanda ya nuna idan tsanani ya zo, wahala, to sai mutum wato sai ya amfani da dukiyar. To amma wannan kun ga ba a ce masa cewar a nan gaba in ka samu wadata ka ciyar ba. To wanda yake a kansa su Imam Malik suka ɗauka kan cewa an ce masa ya ciyar saboda buƙatarsa, to ko mutum zai gabatar da buƙatarsa bisa buƙatar haƙƙin Allah a kansa, sai ya ci ya ƙoshi tukuna sannan zai yi magana kafara. Saboda haka kafarar tana nan lokacin duk da ya samu wadata, da ya samu sauƙi, ana bin sa bashi, kawai an jinkirta masa ne yayi kafarar nan da nan daga dukiyar da aka bashi, amma wannan bata ɗauke kafara a kansa ba. Na'am. To sai wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya tare da Alaramma, Allah ya ji kan iyaye da malamai, amin. Yace tambaya ta a nan ita ce, ina fama da waswasi na shaidan a lokacin sauraron tafsir ko wani abu da ya shafi Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, sai in ji zagi a zuciyata ko a wani raye-raye mara daɗi, shine nake so a yi min ƙarin bayani, na gode. Wannan da abu ne da yake zuwa daga shaidan, kuma wannan yana daga cikin wato jarabawar da Allah yake ma masu imani, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa mutum tabbata. Idan wannan abin ya zo, ka ije shi da cewa amantu billahi wa bima anzal, na yi imani da Allah da abin da kuma Allah ya saukar. Ko kuma ka ce Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allah ne ubangijina, ba na yin shirka da shi da wani abu. Ka yi wannan zikirin, sannan kada ka mai da hankali akan wannan, kada kuma wannan abin ya dame ka. Kada wannan abin ya dame ka ya sanya, dan dama abin da shedan yake so ya maka kenan, ya sanya maka kunci da damuwa, dan yanda zai korar da kai daga wannan majalisi ko kuma daga wannan hali Da yake sanya maka waswasin, kuma yawanci yana zuwa din ne a halin ibada, a halin kusanci zuwa ga Allah. To ya shaidan ne daga cikin makamansa da yake yi domin ya raba ka da Allah. Karka saurare shi, karka sallama masa, karka miƙa wuya gare shi. Allah kuma ya kare ka, Allah ya kare mu baki ɗaya. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ji kan hajjiya da rahma. Malam, wai za a iya yin salatul fatihi a sallah wajen zaman tahiya? Na ji wani yana cewa za a iya yi idan an yi musun yana da sallah, amma idan an yi mutum yana da sallah amma ladan sallarsa ya ragu. Eh to, na farko dai wannan ba salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar shine salatin da muka karanta, wanda suka Ka'ab ibn Ujra, salatin da ake ambaton Annabi Ibrahim a ciki, kuma shine bil ijma shi ake yi a cikin sallah. Idan mutum ya wani salati ba wannan ba a cikin sallah, bai yi salati a cikin sallah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka a mazhabar Imam Shafi'i ba shi da sallah, saboda su salati a cikin sallah wajibi ne. Amma a sauran mazhabobi zai zamanto bai samu wannan sunnar ba, bai cika wannan sunnar ba. To amma kuma kasancewa ya kirkiri wani salati da wata siga wadda ba ita ce ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a wuri wanda sigar da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta ayyana, to wannan ya kirkiri wani abu a cikin addini. Ita shi kuma ita bid'a tana da laifi, saboda haka ba wai kawai ya samu ragargar lada ba ne kamar yadda yake faɗa, ladansa ya ragu, ba kawai ladansa ya ragu ba ne, bal ya aikata bid'a. Ita kuma bid'a laifinta Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai ya san irin abin da zai saka ma mutum. Na farko dai ba zai samu ladan salati ba, tunda wannan salatin da aka ce a yi a nan wajen ba shi aka ce a yi ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata aiki wanda babu umarninmu a ciki, to wannan aikin mardud, an mayar masa. Saboda kaga ba shi da lada kenan a nan wajen. Sai dai ba za a ce sallarsa ba ta yi ba a bisa mazhabar Imam Malik, wanda salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah sunna ce, yin sa sunna ne ba wajibi ba, wanda in mutum bai yi shi ba ba zai yi sujudu sahwi ba, saboda yana daga cikin mustahabban sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Na'am. Eh. Wato shi salati addu'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ne aka samu waɗansu magabata sun yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da siga daban-daban, kamar Imam Shafi'i ya buɗe littafinsa Ar-Risala da Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi kullama zakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun, da shi ya buɗe risalarsa. To kaga wannan salati baya daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Haka hadisin Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa duk wanda yake so ya kyautata salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to ya zaɓi kalmomi kyawawa, domin salatin ku za a bijirar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Allahumma ij'al nawamiya salawatik wa fara'ida tahannulika. Gashi Ibn al-Qayyim ya kawo shi, duk da yake wannan hadisin an yi saɓani tsakanin cewa marfu'i ne ko mawquf. Akwai riwaya da tace marfu'i ne. To in marfu'i ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a kafa hujja da cewa yayi salati gare shi ba. Amma salatin da Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsir, a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Allahumma dahiyal madhuwat wa ba'iri al-masmukat wa jabbar al-qulub ala fitratiha shaqiha wa sa'ida, har zuwa ƙarshen ta, hadisin Sayyidina Ali, wannan hadisin bai inganta ba, saboda shi a rawin da ya riwaya daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Salamat al-Kindi ghairu ma'ruf, ba a san shi ba. Ba a san shi ba, kuma malamai sun kore cewar bai gama Sayyidina Ali ba radiyallahu anhu, kamar yadda Ibn al-Ala'i ya faɗa a cikin Jami'ut Tahsil.
Kuma kamar yadda al-Imam al-Mizzi yayin da ya zo wajen tarjama shi Salamatul Kindi yake cewa hadisinsa ba shi da asali. Saboda haka ba za a dogara da wannan ba akan cewar wato wannan ya inganta daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa arda. Amma ayyukan magabata ya tafi akan wato suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sigogi daban-daban, amma ba wani wanda ya ce ba wani wanda zai zo ya bugi ƙirji ya ce nasa shine yafi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, in ba wanda zamiya ta same shi ba. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
An ce sallu kamar to tunda sallah da kabbara harama zuwa tasbih ko ba a kawo wa'ancan salatan ba, dan haka wannan zai duk wanda ya wancan.
Ai na amsa ne ya ce shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Amma so kake ka ce in dai bai yi da wannan salatin ba, ba shi da sallah kenan? Wai a bata sallar tasa ta ɓaci? Sallar tasa ta ɓaci? Eh? A'a. Babu dalili akan bacin sallarsa. Babu dalili akan bacin sallar, sai dai wannan salatin da ya fahuwa rad. An mayar masa. Abinda yasa idan mutum yayi sallah ya gama tahiya yayi addu'a da lafuzza waɗanda suke ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan zai bata sallarsa. To kuma za a ce bai yi salati, bai yi sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ba, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam alal misali in yayi tahiya yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'ar da yake shi Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min fitnatil qabr wa min fitnatil masih, har zuwa dai ƙarshen ta. To shi bai yi ba, maimakon wannan sai ya addu'a cewa Allahumma wasi alayya rizqi, Allahumma zawwijni fulana, har ya ambaci sunanta a ciki. To sai a ce ba shi da sallah? Ba za a ce ba. Na'am. Amin. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم، بل كانوا يعبدون الجن وأكثرهم بهم مؤمنون.
Aktharuhum Bal kanu ya'budun.
بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Allah jalla wa ala ya ce qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Ce ne hakika ubangijina yana yalwata arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa, kuma yana kuntatawa a gare shi. Babu wa ma anfaqtum min shay, abin da duk kuka ciyar, abin da duk kuka bayar na wani abu, fa huwa yukhlifuhu, to zai mayar muku da shi. Wa huwa khairur raziqin, shine fiyayyen masu azurtawa. Wannan an sake karrara, an sake maimaitawa domin halayen biyu ne. Waccan qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Wannan la'akari da mutane daban-daban ne. Allah yana yalwatawa arziki ga wanda ya so, yana kuntatawa ga wanda ya so. Wato wani ya yalwata masa, wani ya kuntata masa. Amma wannan kuwa akan mutum ɗaya ne a lokuta daban-daban.
Allah yana yalwata arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa kuma ya kuntata masa. Wato ya yalwata masa wani lokaci, wani lokaci kuma ya kuntata masa. Don haka wato sunnar Allah ce wannan. Kamar yadda take sunnar Allah ce yake yalwata arziki ga wanda ya so ya kuntata ga wanda ya so, haka mutum ɗaya Allah zai yalwata masa arziki wani lokaci, wani lokaci kuma ya takura masa, ya kuntata masa. Kaga wani lokaci kana ta samu, kana ta samu cikin sauƙi, yana ta zuwa maka. Wani lokaci kuma kaga an kuntata. Wanda ya ce ba zai yadda ba da kuntatawa, to in yalwatawar ma ta zo ba zai gane ta ba. In yalwatawar ta zo mutum ya gode ma Allah. Idan kuntatawar ta zo mutum ya yi haƙuri, ya san cewa wannan sunnar Allah ce. Kuma Allah ta'ala ya ce kulla yawmin huwa fi sha'an, kullun yana cikin wani sha'ani. Ba wai shikenan kuntatawar ta tafi kenan har abada ba. A'a, Allah zai canza kuma ya kawo lokacin yalwa. Saboda haka wannan kyakkyawan zato ga Allah shi ya kamata mumini yayi, ya san cewa wannan ita ce sunnar Allah jalla wa ala. To waɗansu malamai masu tafsiri sun ce waccan ayar ishara ce akan raddi ce ga kafirai, wannan kuma wa'azi ne ga muminai. Shi yasa ne ma aka ƙayyade da kan cewa ce ne Ubangiji na yana yalwata arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Ai wato wannan ga muminai ake magana, cewa Allah yana yalwata arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Saboda haka yayin da aka kore cewa wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, ba dukiyoyinku ba ne da ƴaƴanku su ne waɗanda suke kusantar da ku zuwa gare mu kusantarwa, wannan bai kore kan cewar Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu mutum dukiya ya yalwata masa, kuma yana daga cikin bayin Allah na gari. Saboda haka wannan dukiyar da ya bashi shi a haƙƙinsa za ta kusantar da shi zuwa ga Allah. To wannan ayar tana nuni ga wannan, shi yasa ma aka biyar da batun infaki, cewa dukiya ba ita take kusantar da mutum zuwa ga yawan dukiya ba shine ke kusantar da mutum zuwa ga Allah ba, wannan ga kafirai kenan. Amma ga waɗanda Allah ya so daga cikin bayinsa, su ne muminai, su dukiya za ta kusantar da su zuwa ga Allah, don ta zamanto sababi, hanya tsani ce daga cikin tsanukan da suke kaiwa ya zuwa ga yardar Allah, saboda tulun ayyuka da suke zuwa wanda ake yi da dukiya. To shi yasa ma sai Allah ya mayar da wato ya rubanya ya biyar da cewar abin da duk kuka bayar na wani abu na alkhairi, komai kankantarsa komai yawansa, to Allah zai mayar muku da shi, wato zai ba ku maimakonsa ajilan wa ajilan, gaggawa da kuma a lahira. Kun ga nan bai ce au ajilan ba, Shehu Abdullahi bai ce a duniya ko lahira ba, sai ya ce da gaggawa a duniya da kuma a lahira. Saboda kar ka ɗauka cewar wato idan ka bayar da wani abu Allah zai mayar maka, in ya baka a nan duniya to a lahira kuma shikenan, kamar an riga an gama a nan, tunda an ce ai ajilan au ajilan. A'a, zai baka a nan kuma zai mayar maka tun a nan duniya, kuma zai mayar maka a lahira. Wannan ita ce sunnar Allah. Abinda duk ka bayar na duk abinda ka bayar komai kankantarsa komai girmansa, to Allah zai mayar maka. Zai mayar maka tun a nan duniya kuma zai mayar maka a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira a cikin Al-Muwatta, ya ce Allah ta'ala ya ce anfiq ya ibn Adam unfiq alaik. Ya dan Adam ka bayar, ni ma zan baka. Wato ka ciyar zan ciyar da kai, ka bayar zan baka. Wato kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro wajen bayarwa, cewa shine wanda yake zai rinka baka in dai kana bayarwa. Kuma kamar yadda ya zo a wani hadisin shi ma na Abi Huraira muttafaqun alaihi, cewa ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa wa malakani yanzilan, fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Babu wata rana da bayi suke wayewar gari face mala'iku guda biyu suna saukowa. Ɗayan su zai ce Allah ka bama mai bayarwa maiwa, ɗayan kuma yana cewa Allah ka bama mai riƙewa mai hanawa, Allah ka bashi tafiyar da arziki, halakar dukiya. Wato ma'anar mai bayarwa akan haƙoƙi ta fuskar wajibi da mustahabbi, ta fuskar ayyukan wajibi da ayyukan mustahabbi da ma ayyukan halal.
Wanda kuma yake riƙewa, ai wanda yake hana wajibi yake hana mustahabbi, to shine mala'ika yake masa addu'a, Allah ka bashi wato gushewar dukiyarsa. To mala'iku ne suke wannan addu'ar, kuma addu'o'in mala'iku karɓaɓɓu ne. Shi yasa wannan ta zamanto ita ce sunnar Allah da har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara gare ta a cikin shi ma dai hadisin Abi Huraira, ma naqasat malun min sadaqa, dukiya bata taba tawaya ba saboda sadaka, dukiya bata taba karewa ba ta tawaya saboda sadaka. Babu wani wanda za a ce kaga wani ya tsiyace saboda yawan sadaka, malam sadaka ta yi yawa har ta gama dukiyarsa, ba ka taba samun wannan ba. Dukiya bata taba tawaya ba saboda sadaka, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bal a hadisin, a ɗaya hadisin ba na Abi Huraira ba, yake cewa ku kiyaye waɗannan kalmomi guda huɗu, ina rantsewa ga Allah a kansu, ku kiyaye su. Sannan ya faɗi ɗaya daga cikinsu shine wannan, cewa dukiya bata taɓa tawaya ba saboda sadaka. To abin da ake nufi na bayar da ita al-infaq, kamar yadda Ibn Atiyya ya faɗa a tafsirinsa, shine abin da ya haɗa abubuwa guda uku: al-iqtisad wan niyya wa daf'ul madarrat. Tsaka-tsaki, wato rashin barna, rashin barna. Waɗansu wajen bayarwar sai bayarwar tasu ta zamanto barna, saboda za su bayar hatta wajen aikin sabo ma sai su bayar, har wajen aikin sabo ma sai su bayar. Sun zo sun bayar a ginin masallaci, kuma sai su je su bama sai kuma su je su bama masu rawa, sai su je su bama ƴan rawa, ko kuma su je su bayar wajen aikin saban Allah, ko su je su samu wani ungurmin kafiri wanda yake rubutu domin ƙarya, domin yaƙi da addini, saboda kawai suna ganin gwani ne wajen ladabi, wajen al'adab, wajen wato literature, sai su ce za su taimaka masa, su ba su scholarship, ko su ce za su ba shi professorial chair ko makamancin wannan. To wannan ciyarwar ba ita ce wadda Allah Maɗaukakin sarki yake mayarwa ba ga wanda ya yi ta, sai dai ma in ma ya bashi, sai dai ya bashi ta fuskar istidraji, wato bi ma'ana jarabawa, domin ya daɗa ƙara kutsawa a cikin ɓata, domin Allah Maɗaukakin sarki ya kama shi da hujja. Saboda haka al-iqtisad shine tsaka-tsaki. Kada mutum wajen bayarwar ya zamanto yayi barna, domin ita barna shaidan shine koyaushe yake sa ɗan adam ya biyo wannan hanyar, saboda ya san Allah baya san barna. Na biyu kuma sharadi niyya, ya zamanto yana da ingantacciyar niyya. Amma idan mutum yana bayarwa babu niyya, ko kuma niyyarsa ba mai kyau bace, ya bayar dan a ce kai wani akwai kyauta, wani akwai bajinta, wani akwai kaza, to shikenan za a faɗa kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira na waɗanda za a zo da su a fara yi musu hisabi, na cewa wanda ya bayar da dukiyarsa ya ce ya bayar domin neman yardar Allah, Allah zai ce ƙarya kake, ka bayar ne don a ce wane mai kyauta ne kuma an faɗa. To niyya tana da muhimmanci wajen bayarwa, ita kuma niyya a zuci take, ba wanda ya santa sai Allah. In kar ka ga wani ya bayar, kamar yadda halin munafukai ne, idan mutum ya bayar su rinka zargin sa, su ce in ka gan shi mariyaci, riya ce kawai, ya bayar ne dan riya. Kun san muna da irin wannan, wato ka ga mutum shi ba yi zai yi ba, amma kuma duk wanda ya yi sai ya yi ta'aliki a kansa, yana zaune kamar an sanya shi ya zamanto shi ne mai recording, kowa idan ya yi sai ya yi ta'aliki, shi kuma bai yi ba. Saboda haka ya ɗaukan ma kansa nauyi wanda za a tambaye shi ranar alkiyama. Wannan girbin abin da harshensa ya faɗa shine zai kai shi zuwa ga halaka. Saboda haka ita niyya ba wanda ya santa sai Allah. Sannan kuma na uku, daf'ul mabarrat, kawar da cututtuka. Wato abin da ake so a batar da dukiya domin ta kenan, a kawar da cuta, a kawar da talauci, a kawar da rashin lafiyar mara lafiya, a kawar da bashin wanda bashi yake bin yayi masa kanta, a kawar da wato nauyi na wanda yake nauyi ya hau kansa. Kamar ana rigima, mutum ya zo ya ce shi ya ɗauki nauyi, shi zai warware rigima, shi zai biya, sai ya zo ya kasa, ya gajiya, ba zai iya ba. Duk irin wannan yana daga cikin daf'ul madarrat. To wannan shine infaq ɗin da ake so, shine ciyarwar da ake so. Kuma duk a cikin wannan mutum tukuna ya fara da kansa, mutum ya fara da kansa kafin ya kai ya zuwa ga waninsa. To Allah ta'ala ya ce wa huwa khairur raziqin, shi Allah shine fiyayyen masu azurtawa. Wato masu azurtawa ishara ne ga waɗanda suke bisa al'adar ɗan adam, su ne masu azurtawa, kamar mai gida da mutanen gidansa. Kaga mai gida uba ai shine yake bayarwa, shine yake ciyar da, shine yake batar da dukiyarsa ga iyalansa da matansa da ƴaƴansa. Haka zalika komanda Shine yake raba wato salary, shine yake raba allowance ga rundunonin da suke karkashinsa, sojojinsa wanda suke karkashinsa. Kowanne daga cikinsu ana ce masa razik ne, mai azurtawa ne, shine yake ba su wato shine yake ba su provision din, shine yake ba su arzikinsu da suke rayuwa a kai. To duk wanda zaka suranta mai bayar da arziki babu kamar Allah. Shine khairur raziqin, shine fiyayyen masu arziki, domin kowa shi yake azurta shi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, babu wata dabba face arzikinta yana ga Allah. Zan sake maimaita muku labarin da kullun na sha gaya muku na wannan farar ba, na waɗansu sun taho daga kura, wata fara ta makale da wiper ɗin motarsu, suka ji kamar su taɓa wiper don ta yi motsi a farar ta faɗi, sai ba su ba, sai da suka dangana suka je Jos. Sun shiga Jos suna tsaye, sun fito ko za su yi ƙara iska ne a motarsu, sai kawai suka ga wannan fara, sai suka taɓa wiper a lokacin. Taɓa wiper da za a yi, farar nan ta faɗo, tana faɗowa sai ga kadangare ya zo, sai ya buɗe bakinsa ya ta faɗa bakinsa. Saboda haka su suka yi gamman wato ciyarwar abincin wannan tun daga kura, suka ɗaukan masa arzikinsa suka kai masa a can. To haka arziki shine khairur raziqin, Allah kenan shine khairur raziqin, shine fiyayyen masu azurtawa. To wannan kwadaitarwa ne akan mu aminta da Allah, mu san cewar wato shine mai azurtawa da babu kamar sa. Kamar yanda wato uba ba zai tozarta ƴaƴansa da mutanen gidansa ba, kaga mutum ya tashi yana kai komo dan ya zo ya kawo abin da za a ci, kar su tozarta. To haka nan ma Allah ba zai tozarta bayinsa ba. Shine ya ɗaukan makansa mai azurta su, shine ma yafi na wannan, shi yafi wannan, shi yafi uba wanda yake zai kula da arzikin iyalinsa, yafi wannan, tun daga shi Allah ya ce shine khairur raziqin. Kuma wannan tabbatar da cewa wannan yana daga cikin sunayen Allah, wanda yayin da mutum yake neman arziki zai yi tawassuli da shi, ka ce Allahumma rzuqni wa anta khairur raziqin, Allah ka azurta ni, kai ne fiyayyen masu azurtawa. To sannan Allah ta'ala ya ce wa yawma yahshuruhum jami'a, ka ambata ranar da yake da zai tara su, da zai tayar da su, wato su ne kafirai, shugabanni da raunana, waɗanda aka bauta ma da waɗanda ake da waɗanda suke bautar da waɗanda ake bauta ma bautar ƙarya, duk gabaki ɗayan su, taron su gabaki ɗaya, ya ka tuna ka ambata ranar da Allah zai tara su gabaki ɗaya. Thumma yaqulu lil mala'ika, sannan ya ce ma mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin waɗannan ku ne suka kasance suna bauta ma? Qalu, sai mala'iku su ce suna masu barranta daga waɗannan waɗanda suka bauta ma mala'iku, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, wato muna tsarkake ka ga barin abokin tarayya. Anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin mu ba su ba, wato kai muke jibinta, kai muke bauta ma ba su ba, da ba su ba babu wata jibinta, babu wata alaka tsakaninmu da su, wato sun barranta daga gare su. Bal kanu ya'buduna aljin, sai dai su bari ba haka ba ne, ba mu suke bauta ma ba, sun kasance suna bauta ma aljanu ne, su ne shaidanu, yayin da suke musu da'a akan wato su bauta musu, kuma suka yi musu da'a akan su yi musu ayyukan ibadar da suke kiransu ya zuwa gare su. Aktharuhum bihim mu'minun, mafiya yawan su wato kafirai su masu imani ne da aljanu, suna gaskata su, suna bi, wato suna bauta musu. Wato wannan ɗaya daga cikin mashahid ne na ranar alkiyama wanda a ciki ake tozarta kafirai, kamar yadda aka tozarta mabiya yayin da suka zo suka ce suke neman kuɓuta daga waɗanda suka bi su, daga waɗanda suka yi musu jagoranci a cikin kafirci. To haka zalika waɗanda suka yi bauta ta ƙarya da wani abu da suke bauta ma, wanda daga ciki akwai masu bauta ma mala'iku, to haka su ma za su barranta daga gare su. Daga cikin ƙabilun Larabawa akwai masu bauta ma mala'iku, suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Kuma sun sanya wato mala'iku waɗanda su bayan Allah ne ar-Rahman, sun sanya su ‘ya'ya mata, wato sun ce ‘ya'yan Allah ne mata, wato suka dangana ma Allah ‘ya'ya mata bayan kuma su ba sa so a dangana ‘ya'yan mata zuwa gare su.
To waɗanda suke bauta ma mala'iku ranar alkiyama, Allah zai ce ma mala'iku, ku su waɗannan ku suka kasance suna bauta ma? Kamar yanda Allah zai ce ma annabi Isa, ya Isa, idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai Isa ɗan Maryam, kai ne kace ma mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata ababen bauta biyu ba Allah ba? Sai shi ma ya ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Sai ya tsarkake Allah, kamar yadda nan su ma mala'iku kun ga sai suka tsarkake Allah don su nuna ma cewar, su nuna ma dukkan halitta cewa su ma bayin Allah ne. Tsarkake Allah suke, tasbihi suke ga Allah. Saboda haka ta yaya za a yi su mayar da kansu abokan tarayya ko daidai da Allah? To wanda yake nuna cewar wanda suka yi wannan itikadi tun a nan duniya su san cewar wato wannan abin da suke a kansa batil ne, ƙarya ne. Tun da dai na farko su ba mala'ikun nan suka gani ba har suka gaya musu kan cewa ku bauta mana. Bokaye ne suka gaya musu wannan, waɗanda suke a ci daga wannan bautar tasu da suke yi. Tunda su ne za a zo a kawo musu yanka, su za a zo a kawo musu gaisuwa, su za a zo a kawo musu dukkan wani abu wanda za a ce an yi ne ya zuwa ga ababen bautarsu. Su bokayen su suke cin amfanar wannan. To su ne suke gaya musu. Babu wani wahayi da suke da shi daga Allah illa kawai bin waɗanda suke batattu. To su mala'iku suka tsarkake Allah, suka nuna, suka barranta daga gare su, saboda waɗanda ake bauta ma ba Allah ba jinsi biyu ne. Akwai waɗanda ake bauta ma ba Allah ba kuma sun yadda da bautar, akwai kuma waɗanda ake bauta ma ba Allah ba ba su yadda da bautar ba. To kamar mala'iku su ba su yadda da bautar ba, kamar annabi Isa ɗan Maryam bai yadda da bautar ba, kamar salihan bayi waɗanda ake zuwa kabarinsu ana bauta musu, ana roƙonsu ba Allah ba, su ba su yadda da bautar ba. To duk waɗannan suna barranta su ce Allah kai ne majibincinmu ba su ba. Almuwala, wato alwilaya, wannan anta waliyuna, an ɗauki wannan alwali min alwaliyu shine alqurbu, kusanci, wanda kusancin ya haɗa ma'anoni guda uku, bal waɗansu sun kai ma'anonin sun fi haka. Ma'anar wato taimako da wato ma'anar taimako da zamantowa aboki da kuma zamantowa masoyi. Wanda ya tara waɗannan shine za a ce masa alwali. To mala'iku suka ce Allah kai ne waliyinmu ba su ba, wato kai ne mai taimakonmu, kai ne muke so, kuma kai ne muke jibinta, kai ne muke mayar da al'amarinmu zuwa gare ka ba su ba. Su dai suna bauta ma aljanu ne, to sai suka mayar da abin zuwa ga bauta aljanu, domin su aljanu suna daga cikin jinsin waɗanda aka bauta ma kuma suka yadda da bautar. Aljanun da ake nufi a nan shaidanu, aljanun da ake nufi shaidanu. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan, na yi alƙawari daga gare ku ya ku bani adam, na ɗauki alƙawarin ku cewa ba za ku bauta ma shaidan ba, ba za ku bauta ma shaidan ba. Shaidanu sun yadda da bautar, saboda bautar da ake musu shine bautar da'a, ana bin su ba Allah ba, ana gaska, ana imanin kan, kuma ana danganta musu abin da Allah ne kadai yake iya yi, ana danganta musu sanin gaibu, domin boka yana cewa suna bashi labarin gaibu, kuma ana an danganta musu cutarwa da amfanarwa. Za a ce kai ka kiyayi inna za ta shanye ka, ko makamancin irin wannan na camfe-camfe da suke yi, wanda yake sanya su suke ayyuka na bauta zuwa gare su, na yanka da biyayya a gare su akan saba ma Allah, ko su sanya mutum ya zamanto ba zai yi sallah da alwala ba, ko kuma su sanya mutum ya zamanto ba zai yi wankan janaba ba, ko su sanya mutum ya rinka cin mushe, ko su sanya mutum ya je ya yanka abin da yake mai alfarma, su ce sai an zubar da wannan jinin gare shi. Shi za ka ga suna kama yaran mutane ana kai musu suna yankawa, ko suna kakule idanuwan mutane da makamantan abubuwa waɗanda suke ba wanda zai yi wannan in ba shaidan ba. To Allah ta'ala ya ce mafiya yawansu masu imani ne da su, wato mafiya yawan kafirai sun yi imani da aljanu, suna gaskata su a cikin abin da suke faɗa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'dhin naf'a wala darra. To a wannan rana sashinku Ba shi da ikon mallakar amfani ga sashe, ba kuma shi da ikon wato cutarwa, wato ijewar cuta ga wani. Wato ba za ku amfani juna ba, ba za ku, an kore kawo amfani, an kore kuma ijewar cuta daga gare su, ba amfanarwa ba cutarwa. Wanda wannan shine dalilin da suke ganin kan cewar wato aljanu, shine dalilin da yake sa suke bauta ma aljanu, cewa za su ba su sa'a ko za su ije musu wani abin ki. Wa naqulu lil ladina zalamu, kuma a wannan rana za mu ce ma waɗanda suka yi zalunci, suka yi zalunci da kafirci, zaluncin sanya bauta ba inda ya dace ba, zaluncin sun miƙa bauta ga wani Allah, zuqu azaban nar, ku ɗanɗana azabar wuta, allati kuntum biha tukadzibun, wadda ita ce kuka kasance kuna ƙaryatawa da ita. Wato a ce musu wannan shine abin da Allah ta'ala ya ce za mu ce musu, wato bi ma'ana Allah zai shi da kansa zai gaya musu wannan magana, ya ce zuqu azaban nar allati kuntum biha tukadzibun, ku ɗanɗana azabar wuta wadda kuka kasance kuna ƙaryata ta. A can suratul sajda za a ce zuqu azaban nari allazi kuntum bihi tukadzibun, ku ɗanɗana azabar wuta wadda kuka kasance kuna ƙaryata azabar. Nan kuma ita wutar kuna ƙaryata ta, saboda a lokacin nan a cikin wutar suke. So a lokacin za a ce musu ku ɗanɗana azabar wutar da kuka kasance kuna ƙaryata ta. Wato sun samu ainul yaqin, sun samu haqqul yaqin. Yanzu gashi da ana ba su labarin wutan ne, yanzu gashi nan sun ganta. Hadhihi an-nar allati yukadhibu biha al-mujrimun, wannan ita ce wuta wadda mujrimai suke ƙaryata. Kun ga aka ce hadhihi, gata ita ce wannan, wato bi ma'ana a nan take ba wadda za a yi ishara ce a gare ta da nisa ba, lokacin suna cikin ta. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Allah ta'ala ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, kuma idan ana karanta musu ayoyinmu, halin kasancewar waɗannan ayoyi namu mabayyana ne, wato a bayyane suke, bayaninsu ya zamanto a fili yake, ba za su ba sa ɓuya daga cewa daga Allah suke. Qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu aba'ukum. Sai suka ce wannan ba kowa ba ne, wato ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, face wani mutum da yake so ya hana ku daga abin da wato iyayenku suka kasance suna bauta ma. Wa qalu ma hadha illa ifkun muftara, kuma suka ce wannan ba komai ba ne illa ƙarya a bar ƙirarta, wato alqur'ani ba komai ba ne illa ƙirƙirar ƙarya da aka ƙirƙire ta. Wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum, kuma waɗanda suka kafurta suka ce ma gaskiya yayin da ta zo musu, in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne face sihiri wanda yake bayyananne. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ɗaya daga wato cikin abin da yake hujja akan cancantuwarsu ga azaba, shine wannan abin da suka faɗa yayin da hujja ta zo musu. Domin Allah jalla wa'ala a cikin wato rahamarsa bai bar mutane ba tare da yanke musu hanzari ba ta hanyar bayani da ayoyi wanda za su sa a gaskata manzanninsa. Ya ce idan ana karanta musu waɗannan ayoyin, wato maimakon su halin kasancewar waɗannan ayoyi a bayyana suke, maimakon su ƙoƙari su ga bayanin, Tunaninsu yaya za su ije wannan magana, tunaninsu yaya za su ƙaryata. To kuma a wajen ƙaryatawar, abin da zai tabbatar maka da kan cewa su ne akan ƙarya, sun kasa samun magana guda ɗaya wadda yake za su riƙe ta. Na farko dai suka ce wannan mutum ne da yake so kawai ya tana ku bin hanyar iyayenku da kakanni, abin ya hana ku wato bautar abin da iyayenku da kakanninku suke bauta ma. Wato kai ka ce abin da iyaye da kakanni suke yi wato ya dogara ne da wani wahayi daga Allah, ko wata gaskiya ce wadda yake sun tabbata a kanta a bisa littafi da ya zo daga Allah. Ba wani abu ba ne illa alfahari da wato a gargajiya. Ita ko gargajiya, yin alfahari da ita idan ba ta da tushe a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, in ba akan gaskiya take ba, to wannan ba zai zamanto hujja ga wannan gargajiyar ba. Qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Annabawa suka ce ko da mun zo muku da abin da yafi shiriya daga abin da kuka sami iyayenku da kakanninku akai, ai abu ne za ku duba ku gani. Yanzu waɗanda iyayen da idan iyaye da kakanni suka kasance wato suna kan bata, sai kuma a bi su akan bata, suna bauta ma guma, suna bauta ma duwatsu wanda ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, dan kawai cewa gargajiya ne sai a bi su akan wannan. To yanzu idan da gargajiya cewa ta yi wato a rinka duk wanda ya haifi ya mace ya je ya binne ta, shikenan sai abu wannan gargajiya, a ce wannan abin da za a yi kenan, saboda kawai iyaye da kakanni abin da suke yi kenan. Gashi ku an zo da abin da ya fi shiriya da abin da iyaye da kakanni suke a kai, ba za a bu ba. To saboda kasancewar wannan bai zamanto abin da zai ba su gamsuwa ba akan cewa abin da suka yi daidai ne, sai suka ce wa qalu ma hadha illa ifkun muftara. Sai suka ce to ai alqur'anin ma ƙarya ce da aka kirkire ta. To ta yaya za a yi wanda yake sun tabbatar baya ma mutane ƙarya sai ya tsallake ƙarya ga mutane ya je ya ƙarya ga Allah? Sun san wannan ba zai yiwu ba. To sannan Allah ta'ala kuma ya faɗi ƙarin hujjarsu da suka ce wannan, suka ce ma gaskiya yayin da ta zo musu wannan sihiri ne mabayyani. Wato saboda ganin tasirinsa yana raba uba da ɗa, yana raba mace da miji, yana raba ƴan uwa, saboda tasirin wannan gaskiyar sai suka ce ai ba abin da zai sa irin wannan ya faru in ba sihiri ba. To shi ma wannan yana daga cikin rashin zurfin tunani da bincike, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun san ba mai sihiri ba ne, bai iya ba, bai kuma koya ba, kuma babu wanda wacce yayi da'awar kan cewa shi yake koya masa sihiri din. To Allah ta'ala ya ce wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha, ba mu ba su waɗansu littattafai ba waɗanda suke karanta su karatu wanda yake na tsanaki. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, kuma ba mu aiko musu da wani mai gargaɗi ba a gabaninka, ballantana a ce sun dogara da wannan. Wato ma'ana ba su da wata hujja wadda take za a iya karɓar ta. Mecece hujja? Ilimi, ilimi tabbatacce. Ilimin nan kuma shine littafi wanda ake karatunsa, karatu na tsanaki, domin ma'anar tadris, ma'anar dirasa shine wato karatu wanda ake yi a tsanake domin a fahimce shi a kuma kiyaye abin da yake cikinsa. Bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, da saboda walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Sai dai aka manzanni za su ce ku zamanto malamai na Allah saboda karantar da littafi da kuke yi da kuma karatunsa da kuke yi a tsanake. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, kuma suka yi kansu hujja cewa mu ba mu kasance masu dirasa masu karatunsa, mun kasance wato marabkana gabarin karanta littattafan da suka gabata ba. To nan suka shaida can akan su, nan kuma Allah ya kore musu cewa ba su da wani littafi wanda suka kasance suna karatunsa, domin su Larabawa ba aiko musu da wani littafi ba. Annabi Ismail ya kasance akan shari'ar Annabi Ibrahim ne wadda suka gada daga gare shi, da tauhidi na wato da hanyar tauhidi wadda take batutar mai kakkiya ga barin shirka, akan ta Annabi Ismail yake. Amma ba ba shi littafi ba wanda za a ce shine ya zamanto jikokinsa Larabawa sun gaji wannan littafin, ko ba aiko musu da wani mai gargaɗi ba gabanin nan, domin tsakanin Annabi Isa Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda ya zo a hadisi, babu wani annabi, su Larabawa babu wani mai gargaɗi da ya zo musu kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, domin kai gargaɗi ga mutane waɗanda wani mai gargaɗi bai zo musu ba gabaninka. Shine Allah ta'ala nan ya ce wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, ba mu aiko musu da wani mai gargaɗi ba gabaninka da zai kira su ya zuwa ga gaskiya ya kuma gargade su akan barin gaskiya. To ta yaya akai suka ƙaryata ka? Wace hujja suka dogara gare ta da za su ƙaryata ka? Saboda haka wannan kafa hujja ne akan su akan cewa suna cikin jahilci ne, kuma abin da suke yi sun gina shi ne a bisa jahilci ba a bisa ilimi ba. To kun ga yadda Alkur'ani yake tabbatar da al'amura na ilimi, cewa komai ana gina shi ne a gaskiya, wato tana da madogara, dogararta shine ilimi, sani ilimi ingantacce. Gashi Allah Maɗaukakin sarki yayin da ba su yi imani ba yana cewa ba su dogara da wani abu wanda yake na ilimi ba, shine na karatun littafi ko kuma na mai gargaɗi. Kuma wannan ya nuna kan cewa ita ce hanyar tsira, domin ba yadda za a yi ka san abin da Allah yake so, ka san abin da Allah baya so, sai ta wasiɗar annabawa da littattafan da Allah ya saukar. Sai ta wasiɗar annabawa da littattafan da Allah ya saukar. Falsafa ba za ta kai ka zuwa ga wannan ba. Yunwa da riyaba da irin mutum ka ce kana ta wata bauta za a yi maka kashafi har ka zo ka gane gaskiya, ka gane abin da Allah yake so da abin da Allah baya so, ba za ka taɓa kaiwa ya zuwa ga wannan ba. Hanyar kaiwa ya zuwa ga sanin muradin Allah shine kawai ta hanyar annabci da littafan da aka saukar. Shi yasa nan Allah madaukakin sarki ya kora wannan daga gare su, cewa madogarar da za su samu da har za ta sanya su su ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce imma littafi wanda aka saukar daga Allah, wa imma kuma wato mai gargaɗi annabi wanda zai sanar da su abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. To sannan Allah ta'ala ya ce wa kadzdzaba alladhina min qablihim wama balagu mi'shara ma atainahum fakadzabu rusuli fa kayfa kana nakir. Waɗanda suke gabaninsu su ma sun ƙaryata a gabaninsu, wato waɗanda suke gabaninsu na daga kafirai su ma sun ƙaryata manzanni, kamar yadda su waɗannan ɗin suke ƙaryatawa, haka nan magabatansu su ma sun ƙaryata manzanni. Wa ma balagu mi'shara ma atainahum, su waɗannan kafiran da suka ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su kai ushirin, wato ba su kai miqdar, ba su kai wato ushirin abin da muka ba ma waɗancan kafiran da suka ƙaryata manzanni ba, ta fuskar ƙarfi da tsawon shekaru da yawan dukiya da gina duniya da gina ƙasa, ba su kai su ba. Kamar Adawa waɗanda suke masu tsananin ƙarfi sun gina ci gaba wanda babu kamar su, kamar Samudawa wanda gashi nan fatilka masakinuhum, ga gidajensu nan kuna gani, ga gidajensu nan wanda sun gina abubuwan da su waɗannan ba su kai ya zuwa gare su ba. Kamar yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa samudal ladina jabu sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad, waɗanda suke ɗagawa a bayan ƙasa. Wato waɗannan kafiran ba su samu rubu ushuri, ushuri shine kashi 1 cikin 10 na abin da waɗancan suka samu na ƙarfi da dukiya da tsawon rai ba. Fakazzabu rusuli, sai su waɗannan suka ƙaryata, sai waɗancan suka ƙaryata manzanni na waɗancan wanda yake sun fi kafiran da suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarfi da dukiya da yawan zama a cikin duniya, sun zauna a cikin duniya ɗaruruwan shekaru. Fakazzabu rusuli, suka ƙaryata manzannina, fa kaifa kana nakir, to yaya azaba ta wadda ta yi inkarin aikin da suka aikata, yaya inkari na ya kasance gare su? Wato inkarin Allah ya zamanto mai tsanani. Inkarin Allah a nan shine ma'ana uquba, wato yaya uquba ta kasance a kansu. To jawabi shine uqubar Allah ta afku a ainihin daidai wato a bigiranta, daidai mahallinta, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, ya sai Allah ya halakar da su saboda zunubansu, ya daidaita wannan uqubar da ya musu, ta zamanto ta dace da abin da suka aikata. To tunda ku ta zamanto a uquba ce mai dacewa da irin waɗanda suka yi wannan inkarin, in suna takama da ƙarfi Sai a zo musu da abin da yake wato ba ma a ganinsa, amma ƙarfinsa wane mutum, iska kenan. Kamar yadda adawa aka yi musu, suka ce man ashaddu minna quwwa, wane ne yafi mu tsananin ƙarfi? Da Allah ya tashi halaka su, sai Allah ya aiko musu da sai Allah ta'ala ya aiko musu da iska. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahisa fi ayyamin nahisatin linudhiqahum adhab al-khizi fil hayati dunya wal adhab al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Allah ya ce sai muka aiko musu iska mai ƙarfin gaske a ranaku waɗanda suke Masar, ranaku waɗanda suke na wato na halaka, na rashin albarka, ranakun tsiya, su ne ranaku da Allah yake halaka bayin, yake halaka makiya Allah. To kun ga iska ce ba a ganinta, bal da suka ga hadirin ma ya taso sai suka ce haza aridun mumtiruna. To wannan kira ne ga kafirai da suke inkarin manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke inkarin gaskiyar Alkur'ani, da su yi la'akari da waɗanda suka kafirta gabaninsu, wanda suka ƙaryata manzanni a gabaninsu. Sun ƙaryata manzanni, yaya hukubar Allah ta kasance a kansu, yaya inkarin Allah ya kasance a gare su, wanda ya nuna kan cewa hukubar Allah inkari ce da abin da waɗanda suke yin kafirci suke, wato rashin yardar Allah da kafircin da suke yi, wanda yake nuna kan cewar Allah ba kawai ya zira ido ba ne ya bar mutane su abin da suke so a bayan ƙasa, bal idan wato nufin Allah ya sauka wanda yake rataya da halakar da waɗanda suke masu ƙaryata manzannin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai tsarkake ƙasa daga gare su, sannan kuma ya sake kawo wani jinsin su ma kuma Allah ya ga yaya su kuma za su yi, su ma ya jarraba su kamar yadda ya jarraba waɗanda suka gabace su. Saboda haka wannan wa'azi ne ga waɗanda suke ƙaryata a wato saƙon Allah akan cewa su yi la'akari, su yi izina da wanda suke gabaninsu. Kuma wannan kira ne kan a duba tarihi, ka duba ka ga a cikin tarihi yaya wanda suka gabata suka kasance, me suka gina a duniyar, wane irin ƙarfi suka samu, wane irin shiri suka yi ma duniyar, wane irin abu Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, kuma yaya ƙarshen su ya kasance, da ƙarshen nasu ya kasance, menene ya sabbaba wannan mummunan ƙarshen da suka samu, domin wannan ya zamanto izina, wanda ya nuna kan cewa tarihi ana karanta shi ne don ibra, don lura, don yin izina, don wato a duba darussa a cikin tarihi, don saboda kada mutum ya kada a sake maimaita kurakuran waɗanda suka gabata. To mu alƙur'ani, Allah alƙur'ani yana naɗe mana da yawa daga cikin wato tafasil, ƙanana ƙananan abubuwa na tarihi ɗin, sai ya kawo mana gundarin wato darussan da ya wajaba mu ɗauka a cikin tarihi, domin wannan ya zamanto ya ba mu ilimi wanda yake na basira, ilimi wanda zai tsirar da mu daga halaka, ilimi wanda zai ba mu basira a cikin rayuwarmu, ya amsa mana manya-manyan tambayoyin da babu wanda zai iya, babu abin da zai amsa mana wannan tambayoyi din in ba wato rahamar Allah ga bayinsa ba. Kuma yanda Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da ruwan sama don ya rayar da ƙasa, haka nan Allah yake saukar da wahayi don ya rayar da rayuka, ya rayar da zukata, wanda yake shine abin da zai ba su rai, ba su zamanto suna tafiya a bayan ƙasa tamkar matattu ba. Allah Maɗaukakin sarki ka raya zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ƙara ma masu wanda suke a raye, Allah ka ƙara musu lafiya, kuma Allah ka ƙara mana lafiya. Akwai Alhaji Ado Shehu Mai Bargo, sirikin Alhaji Naziru Sadi, ɗazun nan Allah ya masa rasuwa. Allah gafarta masa, Allah ka sanya aljanna makomarsa, Allah ka sanya hajjin da yawaita yi ya zamanto shaida a gare shi. Akwai mahaifin ɗan uwanmu Alhaji Faruk Marmara, shi ma ɗazu ya rasu.
Allah gafarta masa, Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Wanda suke neman addu'a akan samun tafiya umra, muna roƙon Allah ka yassare musu, Allah ka sanya musu hanya daga gare ka, ka sanya musu tafarki daga gare ka. Waɗanda kuma suke da buƙatu na neman addu'a akan buƙatunsu na harkar kasuwancinsu ko harkar jarabawarsu ko makamantan wannan na buƙatunsu na duniya da lahira, muna roƙonka Allah ka biya mana ko ka biya ma kowa buƙatunsa. Matafiya kuma Allah ka yassare musu halin tafiyarsu, Allah ka yassare musu al'amuransu, ka kasance tare da su. Allah ka ba mu dacewa da falalarka da yardarka a cikin waɗannan goman ƙarshe na Ramadan. Allah ka sa mu dace da tsayuwar daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin karɓaɓɓun bayi. Allah ka karɓi wannan ibada tamu. Allah ka buɗe mana ƙofofin rahamarka. Allah ka sa mu dace da samun yardarka. Allah ka sanya mu mu dace da samun ‘yantawarka daga wutar jahannam. Allah, ‘yan uwanmu Falastinawa, Allah ka taimake su, Allah ka yaye musu tsananin da suke ciki, Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka ba su nasara akan abokan gabarsu, Allah ka yi mana maganin fitintunun da suke sauka a wannan ƙasa tamu, Allah ka saukar da rahamarka a gare mu, Allah ka yaye kunci da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu. Waɗanda suke ta ƙoƙarin ciyarwa, muna roƙonka Allah ka karɓa daga gare su. Allah, kamar yadda suka ciyar su ma Allah ka ciyar da su. Allah, kamar yadda suka yaye ma mutane damuwarsu da baƙin cikinsu, Allah ka yaye musu damuwarsu da baƙin cikinsu. Akwai masu larura, muna roƙonka Allah ka yaye musu larurarsu, Allah ka yaye musu tsananin da suke ciki, Allah ka sanya musu mafita daga gare ka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.